Isra'ila tana da makami na nukiliya, ba wata ƙasa ta Larabawa da take da shi har yau. Kuma ta riga ta tsana bama bamanta wanda kawai butun din za a danna su tashi. Ɗaya ya kalli birnin Bagadad, ɗaya ya kalli Dimashka ƙasar Siriya kenan, ɗaya ya kalli Tehran a Iran kenan, ɗaya ya kalli Alkahira, amma ba birnin ba, babban dam ɗin nan na Aswan Dam, wanda shine rayuwar Misir gaba ɗaya, dan nan ne aka kare ruwan da ake noma da shi. Idan yau aka fasa wannan dam ɗin, ruwa kawai zai cinye Alkahira. A Alkahira kuwa mutane da ke raye mutum miliyan 15. Wannan da daddare kenan ƙarfe 10 zuwa 6 na safe. Amma daga 6 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma, adadin population din da ke cikin Alkahira za su kai miliyan 18. Ma'ana miliyan 3 kauyawa suna shigowa noma, leburanci, kasuwanci kafin su fita. Ma'ana idan aka karya wannan dam ɗin, ruwa zai zo ya mamaye adadi wannan miliyoyin gaba ɗaya a cikin abin da bai wuce awa ɗaya ba. Larabawan sun san haka, Amerika ta san haka, Ingila ta san haka. Yayin da su ba su da wani makami da za a iya harba daga wata ƙasa ta Larabawa ya sauka a Tel Aviv, babu shi. To, ƙungiyar kwatan 'yancin Palestine, a ƙungiyar ƙasashen Larabawa da suke taro a yanzu haka a birnin Alkahira, ƙungiyar kwatan 'yancin Palestine ba abin da za ta yi. Ni zan iya rantsuwa kuma na san kafara ba za ta kama ni ba. Yunkurin da ƙungiyar samari musulmi MSS ta yi daga lokacin kafuwarta zuwa yau, ƙungiyar kwatan 'yancin Palestine ba ta yi kashi 10 cikin 100 ɗinsa ba. Ni zan iya rantsuwa yunkurin da Jama'atu Tajdidul Islami ta yi daga kafa ta zuwa yau, zan rantse cewa ƙungiyar kwatan 'yancin Palestine siyasar Arafat ba ta yi kashi 10 cikin 100 ɗinsa ba. Duk abin da suka yi siyasa ce, labarai ne kuma ƙarya ne. Kuma ku ci gaba da fahimta, ƙarya ne, yaudara ce. Farko dai ƙungiya ce da musulmai da kiristoci da a ciki. Yasir Arafat musulmi, Dr. Hanan Ashrawi kirista ce, matar Yasir Arafat ba Yahudiya ce. Kuma wani abin mamaki, Yasir Arafat ɗin nan duk abin da ke kwangila yake wa Yahudawa su biya shi, kwangila yake wa Amerika ta biya shi. Yana da wani mai ba da shawara, Mr. Edward Abingon ko Abinkon, ba Amerika ne, tsohon consulate ne na Amerika a Isra'il da waɗansu ƙasashe. Yanzu mai ba da shawara yake na musamman ga Yasir Arafat kar yadda zai wai yaya zai yi ta'amuli da Isra'ilawa idan an je taro, wace irin magana ya kamata ya rinka faɗa, ya san irin yadda ake makamar yadda ake magana da Yahudu. Mai ba da shawara na musamman, albashinsa a wata dala 62,000, ya linka albashin Bill Clinton so uku. Yasir Arafat ke biyansa. Yasir Arafat ɗin nan da ya sa wannan kakin da kuke gani, ya ce wai ba zai cire ba sai ranar da Palestine ta sami yanci. Duk suna tare da su. Ɗaya daga cikin shugabanninsu, Mr. Naif, yake cewa faɗanmu da Isra'ila ba faɗa ba ne na makami, faɗa ne na siyasa. Irin uwaka da ubanka ne na 'yan siyasa. Da kansa ya faɗa, ya ce faɗa ne da ake bin hanyoyi na diplomasiya. Saboda haka duk wanda yake tsammanin wai akwai wata rana da za mu kai wa Isra'ila farmaki ko mu yadda a yaƙe ta, to ƙarya yake, gara ma ya daina.
Ya ce mu mun riga mun yi taro mun zartar a ɓoye tuntuni tun a shekarar 1987 cewa haramun ne ka ɗauki makami ka fuskanci Isra'ila. Wannan sai yana cikin shugabannin ƙungiyar neman 'yancin Falastinu. Wallahi idan na ci gaba da karanto mana mujallu da jaridu dukkan su kuma na ƙasashen Larabawa da suke magana kan wannan mutanen, za ku yi mamaki. Wai kun san wani abu yanzu? Manya-manyan kamfanonin Isra'ila, abubuwan da suke sana'antawa, suke production ɗinsu, suna aikawa da shi zuwa ga ƙasa ɗaya har 12 ta Larabawa. Ba su da wanda yake musu ciniki irin Larabawa. Kuma kashi 65 cikin 100 na abin da kamfanonin Isra'ila ke sana'antawa na tufafi ko madara ko cingam ko wani abu haka ko safa ko takalmi, daga Isra'ila yake zuwa ko kamfanonin Isra'ilawa. Amma sai a fadda sawu sai a ce daga Japan, a buga made in Japan, dan kada talakawan shugabannin Larabawa su gane su tayar musu da bori. Sai a canja a ce made in Ingila, a Isra'ila kuma aka yi. Kuma Isra'ilawan da kansu suke faɗa, suka ce ba su da wata kasuwa mai riba irin a ƙasashen Larabawa. Kuma da kansu Yahuda suke ta in kana son lebura mai araha a duniya, suka ce ka tafi Misra. Musulmi kenan, lebura mai araha a duniya kenan, ba kamar mutumin Misra. Yace ka kawo shi ya maka leburanci. Yace in ka ga dama kuma ya tara kuɗi kafin ya tafi gida kuma ka kashe shi. Yace in ka kashe shi kuma a madadin ka binne shi sai ka ɗauki gawarsa sai ka kai wa ɗalibai masu karanta medicine su koyi yadda ake fiɗa a jikinsa da yadda ake dashen sasannin jikin ɗan adam. Wallahi duk wannan rubutattu ne a cikin majallu da kafofin watsa labarai na Larabawan da na Musulunci, wanda wannan wani sashi ne na taho da shi amma ba zan iya karantawa ba saboda babu lokaci. Kuma wannan ƙungiya ta ƙasashen Larabawa ƙarya suke, ba abin da za su yi ba. Suna taruwa a Misra, sun gama taron yanzu sun shiga cewa ya za su fitar da communique din awa ɗaya mai zuwa, ko kuma kila yanzu ɗin nan bayan na fito daga gida, bayan muna nan yanzu kila sun sanar da takardar bayan taron. Amma dukkan 'yan jaridan su na ƙasar Larabawa sun yadda takardar bayan taron ba maganar dama za a yaƙi Isra'ila a ciki, babu wannan maganar. Ba maganar cewa za a yanke hulɗa ta diplomasiya da Isra'ila, ba zai yiwu ba. Ba maganar cewa waɗanda suke da jakadu za su janye daga Isra'ila su kula da Isra'ila, duk babu wannan a ciki. Abinda ake tsammanin takardar taron za ta kunsa, za a tsinewa Isra'ila. Abu na farko kenan. Abu na biyu da ake tsammanin zai faru, za a tara kuɗi a baiwa Falastinawa su taimaki kansu da kansu, amma cikin abin da za a ba su banda makami, sai dai a ba su kuɗi ko magani. A yadda idan Isra'ila ta harbi ɗan Falastinu da harsashi, to a ɗauko shi daga Kudus a kawo shi birnin Alkahira, Mubarak ya yadda za a cire masa harsashin a ba shi magani kyauta. Idan ya so kafin a ɗauko shi wajen awa 3 ko 4 ko 5 in ya mutu a hanya, to kuma wannan a faɗa a kafar watsa labarai a ce ba Falastine ɗaya yau ya yi shahada. Amma ba maganin yakan Isra'ila ce. Kuma za ku saboda haka idan kana neman lokaci da musulmai suke cikin kaskanci, idan ka ɗauki wannan ka riga ka gama. Isra'ila tana da makami na nukiliya, ba wata ƙasa ta Larabawa da take da shi har yau. Kuma ta riga ta tsana bama bamanta wanda kawai butun din za a danna su tashi. Ɗaya ya kalli birnin Bagadad, ɗaya ya kalli Dimashka ƙasar Siriya kenan, ɗaya ya kalli Tehran a Iran kenan, ɗaya ya kalli Alkahira, amma ba birnin ba, babban dam ɗin na Aswan Dam, wanda shine rayuwar Misir gaba ɗaya, dan nan ne aka kare ruwan da ake noma da shi. Idan yau aka fasa wannan dam ɗin, ruwa kawai zai cinye Alkahira. A Alkahira kuwa mutane da ke raye mutum miliyan 15. Wannan da daddare kenan ƙarfe 10 zuwa 6 na safe. Amma daga 6 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma, adadin population din da ke cikin Alkahira za su kai miliyan 18.
Ma'ana miliyan 3 kauyawa suna shigowa noma, leburanci, kasuwanci kafin su fita. Ma'ana idan aka karya wannan dam ɗin, ruwa zai zo ya mamaye adadi wannan miliyoyin gaba ɗaya a cikin abin da bai wuce awa ɗaya ba. Larabawan sun san haka, Amerika ta san haka, Ingila ta san haka. Yayin da su ba su da wani mukami da za a iya harba daga wata ƙasa ta Larabawa ya sauka a Tel Aviv, babu shi. To, ƙungiyar kwatan 'yancin Palestine a ƙungiyar ƙasashen Larabawa da suke taro a yanzu haka a birnin Alkahira, ƙungiyar kwatan 'yancin Palestine ba abin da za ta yi,